Annabi na cewa sallallahu khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Annabi suna cewa mafi alkhairin zamani, idan an ce karni shine century, wato shekara 100. Shekara 100 mafi daraja a duniya shine shekara 100 da manzon Allah rayu a ciki. Ba zamanin da yake da daraja irin wannan zamani, tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya ba zamanin da yake da daraja irin wannan shekara 100 da manzon Allah sallallahu da shi da sahabbansa suka rayuwa a ciki. Sai shekara 100 na bayan wannan shi yake biya masa a daraja, sai kuma wata shekara 100 bayan wannan su suke biya masa a daraja. Kaga shekara 300 kenan. Na farko ya fi na biyu, na biyu ya fi na uku. To haka abun yake tafiya, darajar na raguwa, musibu suna ƙaruwa, imani na raguwa, danƙon zumunci na raguwa, duk alherin da ka sani raguwa yake yi har tashin alƙiyama, har tashin alƙiyama. Kullum raguwa ake yi ba ƙaruwa ba. Ba zamanin da zaka ce ga yau da jiya, haka abun yake tafiya. Ka yi lissafi ka gani, tun da ka zo duniya zuwa yau, wace shekara ce ta zo? Wata shekara 5, a ce wannan shekara 5 ɗin ta fi 5 da ta wuce alheri. Ka ganta rayuwanka? Ai baka ganta ba ko? Abin da za ka saya a yanzu, an kai lissafin shekara 5 baya, to za ka sai irinsa guda 10. Ina jin haka ne. A shekara 5 baya, to yanzu za a samu 10, za ka samu 10. To haka abin zai ci gaba da tafiya, sai da ɗan samu ɗan canjin da bai kai ya kawo ba. Amma abubuwa kullum ƙara lalacewa suke yi. Amana za ta ragu, kullum ƙarewa take yi. Zumunci zai ragu, kullum ƙara ƙarewa yake yi. Biyayya zai ragu, kullum ƙara ƙarewa yake yi. Sai an wayi gari an kai ga zamanin da kana nuna mutum yatsa yana nuna maka yatsa, ɗa na nuna ma uba yatsa, uba na nuna masa yatsa, ɗa zai daki uba, shi ma ɗan ya rama. A yau nan na ga an kai zamanin mako? Allah ya tsare. Wato ya haɗa su da buɗi, an hana su shiga garin Makka, to amma daga baya cikin shekara 2 zuwa 3, to Makkan ma ta dawo hannunsu gaba ɗaya. Kuma aka zo aka yi yaƙin Hunain, aka samu dukiyoyi. Saboda haka Allah ya musu buɗe a sakamakon haƙuri da suka yi a cikin bin Allah subhanahu wata'ala. Wannan yana nunawa idan kai haƙuri a cikin bin Allah, a cikin jarrabawan da ya sa ka a ciki na talauci, na ƙunci, na damuwa, ka ci gaba da yin addu'a, to wata rana za ka samu mafita, za ka samu mafita. Wa nashhadu bi annahum afdalul quruni min hadhihi al-umma. Kuma muna masu shaidawa duk musulmin duniya, in dai musulmi ne cikakken musulmi, ya yarda cewa wato su ne suka zo a zamanin da ya fi kowane zamani daraja. Shi ne zamanin da suka zauna inuwa ɗaya Zamani ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na cewa sama khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Annabi suna cewa mafi alkhairin zamani, idan an ce karni shine century, wato shekara 100. Shekara 100 mafi daraja a duniya shine shekara 100n da manzan Allah rayu a ciki. Ba zamanin da yake da daraja irin wannan zamani, tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya ba zamanin da yake da daraja irin wannan shekara 100 da manzan Allah sallallahu da shi da sahabbansa suka rayuwa a ciki. Sai shekara 100 na bayan wannan shi yake biya masa a daraja, sai kuma wata shekara 100n bayan wannan su suke biya masa a daraja. Kaga shekara 300 kenan. Na farko ya fi na biyu, na biyu ya fi na uku. To haka abun yake tafiya, darajar na raguwa, musibu suna ƙaruwa, imani na raguwa, danƙon zumunci na raguwa, duk alherin da ka sani raguwa yake yi har tashin alkiyama, har tashin alkiyama. Kullum raguwa ake yi ba ƙaruwa ba. Ba zamanin da zaka ce ga yau da jiya, haka abun yake tafiya. Ka yi lissafi ka gani, tun da ka zo duniya zuwa yau, wace shekara ce ta zo wata shekara 5 a ce wannan shekara 5 ɗin ta fi 5 da ta wuce alheri? Ka ganta rayuwanka? Ai baka ganta ba ko? Abin da za ka saya a yanzu, an kai lissafin shekara 5 baya, to za ka sai irinsa guda 10. Ina jin haka ne. A shekara 5 baya, to yanzu za a samu 10, za ka samu 10. To haka abin zai ci gaba da tafiya, sai da ɗan samu ɗan canjin da bai kai ya kawo ba. Amma abubuwa kullum ƙara lalacewa suke yi. Amana za ta ragu, kullum ƙarewa take yi. Zumunci zai ragu, kullum ƙara ƙarewa yake yi. Biyayya zai ragu, kullum ƙara ƙarewa yake yi. Sai an wayi gari an kai ga zamanin da kana nuna mutum yatsa yana nuna maka yatsa, ɗa na nuna ma uba yatsa, uba na nuna masa yatsa, ɗa zai daki uba, shi ma ɗan ya rama. A yau nan na ga an kai zamanin mako? Allah ya tsare. Saboda haka nagarta kullum baya-baya take yi. To saboda haka su ne suka rayu a afdalul qurun min hadhihi al-umma allati hiya afdalul umam. Kuma cikin al'umma din, wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta fi sauran al'ummun duniya gaba ɗaya daraja. Ba taɓa samun al'umma mai daraja irin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ba taɓa samun ƙarni mai daraja ba irin ƙarnin da manzo Allah sama rayuwa a cikinsa. Wa anna man anfaqa mithla Uhudin zahaban mimman ba'dahum lam yablugh mudda ahadihim wala nasifa. Su sahabbai da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da suka bayar tafin hannu, a cikin tafin hannu, wato wanda ya zo daga bayansu ya ciyar da sadaka da ta kai girman dutsen Uhudu na zinari, bai kai ladan Dabino cikin tafin hannu da sahabi ya bayar ba. Kai ya ce wala nasifa, ko rabin sama, rabin cikin tafin hannu sahabi ya ɗauka ya bayar sadaka. Kai kuma yanzu ka ɗauko zinariya ka bayar sadaka kamar girman dutsen Uhudu, to ladan da za ka samu bai kai ladan da sahabi zai samu a wancan lokaci ba. Saboda wancan lokaci lokaci ne ana cikin wahala, lokaci ne na yin abu da zuciya ɗaya, lokaci ne na sadaukarwa, lokaci ne na wato nuna ƙauna da son ɗan uwa. Za ku yi tunawa mun karanta a wajen yaƙin Tabuka cewa saboda halin da ake ciki na ƙarancin abinci, dabino ɗaya ake ɗauka a ba mutum, ƙwayan dabino shine abincinsa na wuni guda. Dabino shine abincinsa na wuni guda. Kuma idan ka ci dabinon ba jefar da ƙwallon za ka yi ba, za ka kawo ƙwallon a ajiye, za a tara ƙwallon dabinon gaba ɗaya kuma a samu ruwa a jiƙa a dinga shan ruwan a matsayin abinci. Ruwan jiƙaƙƙen ƙwallon dabino shi za a sha a rayu. Akwai talauci yanzu kenan? Babu talauci. Talaucin a zuciya yake ai. Shi sa duk abin da Allah ya bayar a yanzu sai ka ce bai isa ba. Talaucin a zuciya yake, kuma ya dawo kan idanu. Daman faɗaɗin abu ne. Idan kana ganin duk abin da Allah baka bai baka komai ba, to sai sa maka abin da zai sa ma talaucin kakan idanunka. Duk abin da ka samu to kana hangen wanda baka samu ba ne. Duk abin da ka samu to ba shi kake dubawa ba, wanda baka samu ba shi kake dubawa, har ka manta ma da abin da ka ajiye, har ka manta ma da abin da kake da shi, ka manta da shi. Saboda me? Idanka ba kan na baya yake ba, idanka yana kan na gaba ne, kuma na gaban ma wanda bai shigo ba. Yasa kullum ana cikin buri, ana cikin buri, ana cikin buri. Kullum kana son kaya naka ya yi tsada domin ka ƙara samun kuɗi, to na wani kuma ya yi mai ya yi araha. To haka rayuwar take. To shi sa abin da sahabi bayar cikin tafin hannu, to yanzu na baya ko mun ba da sadakan da ya kai girman dutsen Uhudu kuma zinariya, ba za mu samu lada irin ladan da sahabi ya bayar da dabino cikin tafin hannu ko rabinsa ba. Ma'al itiqada annahum lam yakunu ma'asumina. Da tare da haka kuma mu yadda cewa sahabbai ɗin nan ba ma'asumai ba ne, annabawa su kaɗai ne ma'asumai. Me ake nufi da ma'asumai? Waɗanda Allah ya kare su ba sa aikata laifi. Ma'ana idan an ce maka sahabi ya yi laifi, to kar ka yi mamaki. Kamar yadda yanzu kowa a cikinmu aka ce ya yi laifi, ba za ka yi mamaki ba. Ba ka mamaki idan ɗan adam ya yi laifi, sai ka fahimci cewa to wannan ɓangare bai samu wanda ya gaya masa ya masa gyara ba. Kana tafiya ne da gwargwadon abin da aka samu aka gyara maka. Shi sa ake buƙatan kullum a nemi ilimi, kullum a zauna da manya waɗanda suka riga ka zuwa duniya, Akwai abin da ba a karatu za ka gan shi ba, a sanin duniya, ta nan ne za ka fahimce shi. Wanda ya riga ka shiga kasuwa shekaru yana kasuwa, to kai da za ka shiga yau, to ka je ka yi ladabi ya koya maka yadda ake shiga kasuwa. Kai da za ka shiga harkan wa'azi, wanda ya shekara 20 yana wa'azi, to kai ɗan bana bakwai ka kwantar da kai a nuna maka yadda ake wa'azi. Kai da za ka shiga cikin wata hada-hada kowace iri ce, ka kwantar da kai a koya maka yadda ake hada-hada. Kai da za ka yi aure a yanzu, ka kwantar da kai waɗanda suka daɗe da aure suka hayayyafa su gaya maka yadda ake zaman aure. To shi sa Bahaushe na cewa daga na gaba ko ake ganin zurfin ruwa. Waɗanda suka daɗe a cikin fagen sun fi ka sanin yadda yake. To sahabbai ba ma'asumai ba ne, ba za su yi komai 100% a ce ba su saba ma Allah ba ko ba su yi kuskure ba. Saɓanin yadda waɗansu ke gani kamar sahabbai ba za su yi kuskure ba. Shi kuskure duk wanda ya yi, an wanda ya san kuskure ne, abin da zai shi ne ya gyara mishi, ya gyara masa. To da haka ake samun gyara. Ba ka mamakin mutum ya yi kuskure, kai ma sai ka ba da naka gudunmawan, abu kaza ba haka ake yi ba, ga yadda za ka yi. To wannan shine wato abin da ya fi dacewa. Bal yajuzu alaihimul khata, sahabbai za su iya yin kuskure, walakinnahum mujtahiduna, suna da ijtihadi ne. Idan wasu samu kansu a cikin wata matsala da ba su san yadda shari'a ta ce ba, to sai su yi ƙoƙari su ga yadda za su samu mafita. To da haka idan sun yi haka, to lil musibi minhum ajrani, wanda ya dace da yadda shari'a ta ce, to sai samu lada biyu. Misali, akwai lokacin da aka dawo daga yaƙi, sai annabi su zama yake cewa kada wanda ya sallar la'asar sai a cikin Banu Ƙuraiza a Madina. Sahabbai suka kama hanya, sannan suka fara tunanin to mai annabi su zama yake nufi da kada a yi sallar la'asar sai a cikin Banu Ƙuraiza. Misali yanzu muna nan, saboda haka sai aka tura mu mu tafi misalin Kaduna Road, ana ganewa? Sai a ce to shikenan, mu tura mutane mu ce ku je Kaduna Road, akwai taron wa'azi da ake a gurin, ku yi maza maza ku tafi, kuma la'asar ta gabato. Sai a ce kar wanda ya sallah sai ya je Kaduna Road. An gano wannan? To ana kan hanya sai la'asar ta yi, ana kiran sallah. Kaga wasu za su ce a tsaya a yi sallah ko? Tun da gashi ana kiran sallah, mu tsaya mu yi sallah sannan sai mu ƙarasa. Wasu kuma suka ce a'a, ai an ce kada a yi sallah sai an je can. To haka sahabbai suka kasu kashe biyu. To daga baya da suka dawo suka gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da wanda suka sallah a hanya sun dace, waɗanda suka bari sai da suka je can su ma sun dace. To kaga.